Muna ɗauka kwarkwata ƙazanta, mu a wajen Hausawa muna ɗauka kwarkwata ƙazanta ce da talauci. A'a, a wajen Larabawa kwarkwata ba ƙazanta ba ce, ba talauci ba ce. Yanayin halittar da Allah ya yi musu ne. Yanzu nan in ba su kula da gashinsu ba kwana biyu, ko mun kuɗin mai kuɗi, gashin sai iya aje masa mai kwarkwata. Yanzu nan in shi yasa Balarabe a wajensa sai ya wanke maka kullun safe sa wanke kai, amma wani sai ya sati bai wanke bakinsa ba. Su a wajensu kai ya fi zame musu matsala. Kamar faso ne, mu a wajen mu Hausawa faso menene? Ƙazanta ce. Mu a wajen mu duk wanda aka gan shi ƙasa faso fato ya ta, in dai ba cuta ce ta same shi ba ta wata gautsin fata, to ƙazanta ce, baya kula da kafarsa. Amma ka je ƙasashen Larabawa ka gani, faso ba ƙazanta ba ce, shugaban ƙasa sai gan shi da faso. To wannan yana daga cikin abin da titibiri yake a yau. An ce Annabi yakan je gidan Ummu Haramin, a kansa hadda kwarkwata, tana cire masa tuflitu sha'arahu, tana masa wasa da gashin kai. Duk sai fassara da wani abu. Ummu Haramin ɗin nan gwaggwan Annabi ce. Yanzu kai kanwan mahaifiyarka dan ta ja kunnanka sai a ce wani abu? A wajen Larabawa su ba komai ba ne, al'ada ce. Yanzu mutum ya dawo daga tafiya, a zo a tare shi da kiɗa. Ku a ƙasar ku ana yi? Su Larabawa suna yi. Manzo Allah da ya zo Madina ba a yi masa dala albadru alaina ba, wasu sun ce da ya dawo daga Tabuka ne aka yi masa. Haka Ibn al-Qayyim ya faɗa cikin Zadul Ma'ad, saboda al'adar su ana haka. Su idan mutum ya yi tafiya ya dawo, cikin bukukuwan da Larabawa suka gada iyaye da kakanni akwai bikin dawowar matafiya. Idan matafiya suka yi tafiya suka dawo sai an yi biki, dina ake sosai, biki ake sosai na murnar wane ya yi tafiya ya dawo. Amma mu ba al'adarmu ba ne. Kamar yadda mu kuma al'adarmu akwai gara in an yi aure. To sai kaga wasu saboda jahilci, na farko ba su san al'adar Larabawa ba, kuma sun ɗauka addinin Musulunci kawai duk abin da Bahaushe yake yi shine addini. Shi yasa za a kawo hadisin fitsari a tsaye ce a tafau ƙarya ne, saboda shi ya kuma wanda yake ce maka ƙarya ne fa hadisin fitsari a tsayen nan, da zai je iyakar ɗin garin su fitsari ya kama shi, akwai wajen na tsaye. Kuma duk wanda kaga yana ja da fitsari a tsaye, lafiyar kafa ce da shi. Ja'iri, in kafar ka ba ta da lafiya ka tsuguna din mana ka gani.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. ‘Yan uwa masoya Annabi alaihi salatu wassalamu, kuna ji abin da Lawan Turamula yake faɗa dangane da janabin Annabi alaihi salatu wassalamu. Cewar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana da wata gwaggwansa da ake kira da Ummu Harami, yana zuwa ya kwanta akan cinyarsa, cinyarta tana cire masa kwarkwata, ta ne masa wasa da gashi. Wa iyazu billah, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mun tuba ya ma'aikin Allah. To Lawan Turamol, ba al'ada ta Larabawa ba, ko al'ada ta 'yan aljanna ce, duk inda kwarkwata take ƙazanta ce. Duk inda kwarkwata take ƙazanta ce. Tun daga shi kayi maganar ka kuma nan take ka warware ta. Ka ce duk inda balarabin da ya kwana biyu bai wanke kansa ba to lallai zai yi kwarkwata. Me rashin wanka yake nufi? Rashin tsafta ne. Sun fi kula da kansu a kullum, duk safiya suna wankewa, wasu ma sukan yi sati ba su wanke bakinsu ba. Kai ne fa kake ba da wannan labarin. To ashe ƙazanta ita take kawo kwarkwata. Saboda haka mu annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya aiko da saƙon musulunci ya tabbatar mana da manzon Allah sayyidina Rasulullahi, to baya da kwarkwata kuma bai taɓa yi ba. Kuma wannan ƙarya ce da Bukhari ya nasabta wa manzon Allah. Wannan shine abin da Malam Abdul Jabbar yake yaƙi da shi, aka jingina masa ƙarya na ƙazafin cewar ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda gashi ku kuma tabbatarwa kuke. Saboda haka duk hukuncin da ake yankewa wanda ya zagi manzon Allah, to lallai ya tabbata a yankewa Lawan Tramol, dan gashi shi tabbatarwa yake. Shi kuma Malam Abdul Jabbar saboda kiyayya da rashin ƙauna da kuke masa, yana kare alfarman ma'aiki da mutuncinsa, sai kuka yi masa ƙazafi kuka ce zagin sa yake. To ire-iren waɗannan abubuwan da ake nasabta manzon Allah da su, su ne Malam Abdul Jabbar ya fasara da cewar wannan maguzanci ne, kuma tabbas al'ada ce ta maguzanci. In ba maguzanci ba ina aka samu wannan ƙato da kai ka kai baligi, wacce ba muharramarka ba, ba matarka ba, a ce ka kwanta, ko mahaifiyarka da ta haife ka ne kai irin wannan, kai ka san kai ba daidai ba, dan ana iya samun kuskure shi dan ya shiga tsakani. To saboda haka wannan ba dai annabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sai dai a'a in kuna da wani annabin daban da yake irin wannan ɗabi'a, to kuna ku ne wancan, mun yarda da wannan, amma ba manzon Allah ba. Kuma wannan kaskanci ne, ƙoƙarin kaskanta manzon Allah ne. Allah ya isa mana, bamu yafe ba. Mu masoya manzon Allah masu bin annabi akan tafarki na gaskiya, maganar fitsari a tsaye shi ma an nasabtawa manzon Allah muka ce ƙarya ne. Bukari ƙarya yake, Lawan Turamol kai ma ƙarya kake. Kuma Malam Abdul Jabbar duk ya ƙaryata waɗannan hadisai, yau ga ranarsa ta tabbata. Bayan haka masu suka ma ya yi fatali da waɗannan hadisai na kaskanta manzon Allah wanda duk ƙarya ne a cikin su.
Duk ƙaryayyaki ne. In muka ce Bukari yayi ƙarya, to ta tabbata yayi ƙaryan tun daga shi kun faɗa, ko mu mun san darajar manzon Allah ta wuce wannan. Kawai abin da ya iya kafa hujja da shi, ba ayar Qur'ani, babu wani hadisi tabbatacce ingantacce daga bakin manzon Allah. Duk abin da za ka ji suna kawo sai dai su ce maka haddasana wani daga wani, wani daga wani, sannan aka ji daga manzon Allah. Ba gaskiya ba ne. Mu ba mu yarda da wannan ba. Abin da kawai iya kafa hujja da shi shine idan ka je airport ɗin garinku akwai inda ake yin fitsari a tsaye, ka duka in kana da lafiyar kafa, in baka da shi ai baka isa kai ba. Wannan ba hujja ba ne malam. Ko baka da lafiyar kafa, ka san ɗabi'a ce ta ladabi ta addinin musulunci ta koyar ka yi fitsari, ka durƙusa in za ka yi fitsari. Akwai hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da suke tabbatar da idan ka yi fitsari a tsaye, fitsarin nan ya tarnatso ya dawo maka ya taɓa jikinka, suturarka ba za ta yi sallah ba, sannan za a yana kawo azabar kabari. Yana daga cikin abubuwan da suke sa a azabtar da bayan Allah a cikin kabarinsu, wannan fitsari da in kai yake dawo maka. Ya tabbata daga manzon Allah, amma duk ba ku koya bayan Allah wannan ba saboda ƙiyayyar ku da ma'aiki. Abin da kuke ƙoƙarin tabbatarwa da duniya shine manzon Allah yana da kaskanci, kun jingina masa kazanta, wai al'ada ce ta Larabawa. Wannan wace irin al'ada ce ta kazanta? Ƙarya kake, wannan kazanta ce, kuma ba manzon Allah mu ba ne wannan. Sannan kake maganar ana tarbar ma'aiki da kiɗa. To wannan maganganu akwai da yawan 'yan ɗariƙu da suke kawo su, sai kuka ƙaryata, kuka soki maganar, kuka ce a'a ƙarya ne, a al'adar Larabawa babu kiɗa, wannan duka bid'a ne. Gashi yau da bakinka kai ne kake faɗa kace ana taron manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yabo da kuma sauti. Da Allah wannan sunna ne? Idan mabiyanku suna da hankali ya kamata su yarda da abin da kuke faɗa. Bayan kun faɗa abu can baya, idan wani yayi sai ku rusa ku ƙaryata, amma idan ku ne kuke so sai ku dawo ku tabbatar wa al'umma da shi. Kana da hankali kuwa Lawan Triumph? Janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kake wasa da shi? Dukkanin irin hukuncin da za a yanke wanda ya wulaƙanta janabin manzon Allah ya tabbata akan Lawan Triumph. Amma saboda shi yana da ɗaurin gindi na gwamnati da hukuma da 'yan siyasa, shi yasa duk abin da ya shi akan sunna yake, har da ƙara tabbatarwa yake yi. Yanzu ma'aiki ya kai wulakantar musulmi har ya kai ya tabbatarwa manzon Allah wannan, kuma har a zuwa ƙarya ta kace kana jayayya, ka fifita Bukari da Muslim akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In an yi magana ka ce Bukari baya ƙarya, amma ka yadda ka nasabta wa annabi ƙarya.
Kana yaƙi wani yana cewa kowa Allah ne, kana yaƙi da su kansu ma rikitar da take tsakanin yau Ahlus sunna, wancan yana ganin wane ba daidai yake ba, wancan ma yana ganin batacce ne, wani ma ya bayyana ya ce ma ƴan izalar kaf kafirai ne, ƴan wuta ne. Duk dai gashi nan bala'i iri iri, masifu iri iri, saboda ba a neman ilimi da tarbiyya da ladabi, ba a neman ilimi akan tsari, an ƙi girmama malamai da suka cancanta. Wata magana mai hadari da gwamnan Kano ya faɗa, Allah ya ƙara masa lafiya ya ba shi ikon yi wa mutane adalci, ya fito ya faɗa da bakinsa ya ce yau babu mai faɗa a ji a cikin al'umma, ba wani gwamna da zai ce ayi ayi, gwamnan ma fitowa gidan rediyo za a yi wani ya zage shi, ba wani sarki da zai fito ya ce ayi ayi, sarkin ma wani na gani a social media ya ce ɗan shege ne, sarkin da kansa ya sheganta shi kawai ya ƙara gaba, duk kawai ba wani mai mutunci a cikin al'umma. Haka babu malami guda ɗaya kakkaf Najeriya da zai fito ya ce ga abin da ya kamata mutane su yi. Sai ka ji wani yaro kankani ya kafa waya ko ya kafa social media ya ce dan son zuciya ne, makaryaci ne, kar a bi shi, ba ma akan daidai yake ba, munafiki ne. Kai ba shi ba, malaman ma da suka gabata na musuluncin ma wani kafe yanzu labarin su yake kawo littafi ya ce wannan arne ne, wannan mujrimi ne, wannan fasiki ne, ya tsitsi ne wanda yake so kuma ya kashe kyamarar sa ya kwana a gidansa lafiya, saboda babu wanda zai faɗa a ji. Babu tarbiyya, babu ladabi, babu mutuntaka, babu ganin kima, babu ganin daraja. Haka rayuwar ta koma son zuciya.
To alhamdulillah jama'a, yau fa Ado ya faɗi gaskiya kuma yayi abin a yaba masa, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma mun yi farin ciki da jin wannan maganganu daga bakinsa, saboda kuwa mu karan kanmu mun sani abin da almajirai suke a yanzu ko gama garin mutane na cin mutuncin manyan bayan Allah da malamai da sauransu, duka ba daidai ba ne abin da muke. To amma me ga mai hankali ya tsaya ya duba ya auna ya gani wannan al'amarin, wannan matsalar ina ta samo asali, ina ne mafarinta. Ƙungiyar Izala ce. Duk irin abubuwan nan, wa'annan sufofin da kaji ya lissafo, wallahi ƙungiyar Izala ce ta kawo su. Saboda da can kafin bayyanar Izala ba a san ƙarami ya ci mutuncin babba ba, ba a san rashin daraja manya ba, ba a san cin mutuncin gwamna ko sarki ko wani malami ko wani mutum mai daraja ba. Ba tarbiyar mu bace yan ɗariƙun sufaye, kaga kana cin mutuncin wani bawan Allah, ko da ba malami ba ne shi, inda ya baka tazarar shekaru, to ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce a girmama shi, kuma muna koyi da manzon Allah, mu ne fitattun masoya manzon Allah. To saboda haka kaga waɗannan siffofin da ya lissafo da waɗannan abubuwan duka an samo su asali ne daga Izala. Don haka idan yau kuka shirya a zauna lafiya, to ku ja mabiyanku, Kira su ku ja kunnen su, su bari a zauna lafiya. To amma ita da'awar izala da yake ta samo asali wurin neman fitina ne da cin mutuncin bayan Allah da tadar zaune tsaye da raba kawunan al'umma. Ala dole yadda take watsatsiya sai ta watsar da bayan Allah, sai ta watsa kan musulmi, hankalinta zai kwanta. To ba za ta taba iya bari ta hakura ba. Amma mu a shirye muke da in an shirya zaman lafiya to a daina cin mutuncin kowa. Amma matsawar kai da ka zo da sabon addini ka tarar da mu kafafu a cikin addinin musulunci, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce yau mu zaka ture, mu zaka soka, da mu da iyayen ba za ka daraja mu ba, ka ci mutuncin mu, to wannan ba za ta sabu ba. Na yi imani da Allah akwai dattawan mu da shehanan mu da yawa waɗanda ba sa son wannan raddin da muke mayarwa ma idan an yi, saboda ba sa son tashin tashina, sun fi son mu zauna lafiya. To amma mu kuma 'ya'ya, idan kai ɗa ɗan halak ne, ai ba zai yiwu ka zara idanu ana cin mutuncin mahaifanka da malamanka, ranka ba zai daɗi ba, dole sai ka ɗauki fansa. Saboda haka ko wanda ba musulmi ba ma'aiki ya ce a girmama shi, a mutunta shi, haka shine tafiyar addinin musulunci. To amma yau sai ka zo da son zuciya, ka ce duk wanda baya tare da kai shi ba mutumin kirki ba ne, baka jinsa a matsayin musulmi. Ta ya za a zauna lafiya? Ta ya kake tunanin za a girmama manya alhali sun zara idanu suna kallo duk irin rashin tarbiyya da barnar da ake shuka addinin musulunci? Kuma yau a ce girma suke so? Ai idan al'umma bata zauna lafiya ba, to shugabanninta ba za su zauna lafiya ba. Don haka ko yau kuka shirya a zauna lafiya, to ku gyara, ku daina cin mutuncin bayan Allah, sai mu daina. Muna da abubuwan da yawa da za mu yaɗa wa al'umma masu amfani. Dan mu da ba dan ana zagin bayan Allah, a zagi manzon Allah ƙarara ba, to da wallahi da yawan mutane ma ba za su san mu ba. Dan ko posting na daɗe da fara TikTok, ina harkar media, amma bana posting, ba a san ni ba. Saboda me? Na ga abun yayi yawa ne, cin mutuncin da ake wa manzon Allah yayi yawa. Waliyan nan bayan Allah ji nake kamar in na bari sama ma tana iya rikitowa ta haɗe da ƙasa ta faɗo, saboda Allah zai fusata. Amma ku gashi wasu da yawa har sun saba, ka fito ka ci mutuncin manzon Allah baka ɗauke shi bakin komai ba. Abun ya wuce ka taɓa malamai ko wasu waliyai ko dattawa ma, har ma'aiki baka ganin darajarsa, ka ne masa rashin ɗa'a. To ta ya za a zauna lafiya? To don haka in kuna son gyara, ku gyara. Wannan siffofinku ne kuma ɗabi'ar ku ce, musamman ma kai Ado Sibawaihi. Duk ba abin da baka yi ba kuma kana kan yi. Don haka in kuna son ku ga a ganku da mutunci, a mutunta malamanku kamar yadda ya cancanta, to ku daraja iyayen bayin Allah da malamansu. Kamar yadda ka sani, duk wani abu mai kyau akwai saɓaninsa mara kyau. Alkhairi ga shari, gaskiya ga ƙarya, amana ga yaudara, ɗariƙa san annabi ga izala ƙin annabi. Ka ƙulla yarjejeniya da alƙawari da mutum ya saɓa, ya aikata maka izala. Ka yarda da mutum ka bashi amana ya ci, ya aikata maka izala. Ka haifi ɗa a cikin ka ya bijire maka ko ya dawo yana kafirta ka, ɗan izala ne. Ka aje abin hawan ka lami lafiya ka zo ka yi masa ki ya ƙi tashi, ya aikata maka izala. Ka samu dabbar da ake kula da ita ana ciyar da ita, tana dukan mai ita ko tana cizon sa, yar izala ce. Kai talauci ma da kansa ɗan izala ne. Duk wani abu da ka sani na ƙona zuciya da ɓacin ran rayuwa da jarabawar duniya duka suna cikin izala. Ka samu mutum da siffar addinin musulunci amma babu Allah a ransa ko kaɗan, ɗan izala ne. Ka yarda da amininka ko ɗan uwanka ko masoyiyarka ko masoyinki ya dawo ya yaudare ki ya ci amanarki, ya aikata miki izala. Idan kun fahimci abin da nake nufi kuma gaskiya ne, ku danna namba 1. Ga wanda yake tantama ko yake tunanin saɓanin haka, sai ya aje mana namba 2. Allah ya sa mu dace. Izala ta gama baza capacity kuma ƙarya ta ƙare, yanzu masussuka yake baza mata capacity, kuma dole su sha ayar da ya dama tunda ya taki hujja. Abin da zai baka mamaki, duk taron su ashe taron jahilai ne, an rasa wanda zai kada mutum guda ya gagari dukkanin dubunnan 'yan izala. Mutum guda an rasa wanda zai kada shi hujja Qur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai ka ji suna faɗin sunna gidan hujja, sunna gidan hujja, hujjarsa a baki. Da ka shige su sai ka gane ashe kwali ne ko ne ba su da hujjar komai. Sai dai in ta ƙare a koma ga hukuma a dinga ina kotu, ina DSS, ku zo ku ɗaure mana shi, ai ya kafirta. Sha sha sha, kawai ku a bar ku ku ta shararo wa manzon Allah ƙarya, ko ɗan nema. Ai ina ganin idan mutum yana da tunani yana da hankali, ko mahaifinsa aka ce yana fitsari a tsaye ko ana cire masa kwarkwata, an wulaƙanta shi. Balle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sarkin duk duniya baki ɗaya, shugaban duniya da lahira, Muhammadu Rasulullahi. Saboda haka izala mu dama mun san ƙarya ce. Ko Saudiyar da kuke alfahari da ita yanzu in kun je koro ku ake yi. Jama'a, ina so in ɗan yi wani jan hankali dangane da wani ɗan uwa da na ga ya ƙera wani takalmi kwatankwacin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu a daren nan na ci karo da wannan bidiyon nasa, kuma kishi na da manzon Allah ya sa na ji ba zan iya haƙura ba sai na yi jan hankali a kansa. To wannan takalmi dai gaskiya ba abin da za a yi wasa da shi ba ne. Saboda haka in an ƙera shi don soyayya ne, to shawarar da muke bayarwa a killace shi a wuri mai daraja a ajiye shi domin in an gan shi a riƙa tunawa da manzon Allah. Amma kishi na da ma'aiki ba zai bari Darajar takalmin nan da nake gani in ɗauka in saka shi a ƙafata ba. Kuma dan Allah wannan takalmi kar a ƙera shi domin a sai da shi. Kar a dinga ƙera shi domin a sai da shi, domin wasu in suna da hankalin da za su kiyaye, wasu ba su da shi za su iya sakawa. Darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta wuce mu dinga kamanceceniya da kayan su mu muna amfani da shi. Saboda haka wannan ba daidai ba ne. Sunna ne in ka saka irin nasa, amma ba daidai ba ne abin da Annabi Muhammad ya yi, tunda mun san babu irinsa kuma mu kwatanta irinsa. Saboda haka dan Allah a kiyaye da wannan. Kada a dinga ƙera wannan takalmi har Yahudawa da Nasara da maƙiya manzon Allah su samu abin da za su yi salo da shi su dinga bugawa, ƙarshe sai a zo ana wulaƙanta shi. Allah ya samu gane.
Annabi Musa yana wanka tsirara, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zo ɗaukan tufafinsa, sai tufafin ya gudu. Ya zo zai ɗauka, sai tufafin ya gudu, sai ya matsa. Saboda yana cire tufafin sai ya ɗora akan wani dutse, sai dutsen ya matsa. Annabi Musa ya bi shi ya matsa. Sai yana cewa dutsen, "Dutse, tsaya in ɗauki tufafi na." Dutse ya ƙi ya tsaya. Dutse yana gudu, Annabi Musa yana gudu. Har sai da suka shigo cikin mutane. Mutane so ga Annabi Musa tsirara, sai ana kai dama haka yake kaza kaza. Saboda wannan abun wata hikima ce ta Allah. Mutane sun fara taɓa mutuncin Annabi Musa, taɓa mutuncin annabawa kuma zai taɓa risalarsu. Sai suna cewa Annabi Musa yana da ciwon gwaiwa, shi yasa baya son wanka a cikin mutane. Su al'adar su kowa zai fito ya wanka ne, sai a rinka gani wani a ce kai wani ya haɗu, wani fa ya nasa yake, wa wani, duk wanda yake ɓuya bai da gaskiya ne.
Jama'a, idan kun sa hankali akan mutanen nan za ku gane su kullum abin da suke nema shine tawayar manzon Allah. Su ga inda annabi yake da ƙasƙanci, mu kuma a kullum girma da isar manzon Allah muke nema. Mu ji inda aka ce annabi yana da girma, yana da isa, mu yi ƙoƙarin ɗagawa mu wallafa wa al'umma. Amma kullum ƙasƙancin annabi suke nema su nasabta masa ƙarya da ƙazanta, su tabbatar da cewar annabi yana da ƙasƙanci bai isa ba, wa iyazu billah. Ka duba yanzu mutum mai daraja irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine zai zo ya ba da labarin Annabi Musa, ya ce Annabi Musa ya yi tsaraici, zai yi wanka, ya ɗora wandonsa ko tufafinsa baki ɗaya akan dutse, dutse ya gangara ya gudu da tufafinsa sai da ya kai shi har tsakiyar gari, jama'ar gari suka zo suna kallon al'aurarsa, wa iyazu billah. Jama'a, wannan abu mai kyau ne? To kun ga ire-iren ƙaryar da suke nasabtawa manzon Allah, wannan irin abubuwan duk shine ya haɗa su rigima da Malam Abdul Jabbar, wanda Malam Abdul Jabbar duk ya yi sharhi akan irin waɗannan abubuwa ya kuma ƙaryata su. Yanzu saboda Allah in kana da hankali aka ce wannan shugabanka ne wanda ya kawo maka littafin Allah har ka samu addinin musulunci, ake ba da labarin wannan aka ce shi ya faɗi wannan abun, bayan shi ya haramta bayyana tsiraici ya ce Allah ya haramta ƙarfe, ka kuma sani, yanzu sai ka yarda a matsayin wannan sunna ne? Anya muna da hankali ko jama'a? To yanzu sai mun fito mun mai da martani, mun yi raddi, mun kare mutuncin manzon Allah, sai a ce mun raina malaman sunna. Su wane ne malaman sunna? Shin masu neman kuɗi da addinin musulunci, ko masu ƙasƙanta darajar manzon Allah, ko masu kai iyayen annabi wuta? Ina malaman sunnan suke a cikin wa'annan? Yanzu wa'annan su ne masoya Allah, su ne masoya annabi? Sai mun yi magana a ce muna atakin malaman sunna, muna yi musu raddi, muna yi musu ba daidai ba. Ga 'yan fim ma ka je ka duba ka gani, in an taɓa su raddi suke yi. In an taɓa mutuncin su aka ce sun yi ba daidai ba, ko aka kawo ƙasƙancin su ko na ƙaso a kansu don a ɓata su a idon duniya, fitowa suke su mai da martani. To ina ga kuma mu da muke da Muhammadu Rasulullahi, shugaban duniya da kiyama baki ɗaya, rahamar talikai, wanda Allah yake masa san da babu wanda Allah ya so irinsa. Manzon Allah ake nasabtawa ƙazanta, yau in mun fito mun kare darajarsa mu ne abin ƙiyayya. Wani irin munafurci ne ake shukawa addinin musulunci haka jama'a? Kullum buƙatar ku ku ga tawayar manzon Allah, ku ga ƙasƙancin manzon Allah. Duk abin da wani sarki ko wani gwamna ko wani shugaba in an nasabta masa zai zama ƙasƙanci da wulaƙanta shi, amma sai ku zo ku gaya wa manzon Allah saboda rashin ganin darajarsa. Sai mun yi magana a ce mun yi ba daidai ba. To a daina taɓa manzon Allah mana in ba a san mu yi magana. To alhamdulillah ƴan uwa, jiya na yi wani bidiyo a gurguje wanda ko da na ci karo da bidiyon da nake so in yi magana a kansa, waredi a ƙurarren lokaci ne dare yayi, na wani matashi wanda ya ƙera takalmi kwatankwacin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake wa kansa laƙani da SSB Shanono Shoes Ventures. To a farko tunanin da na yi, wannan takalmi ya ƙera shi ne saboda soyayya da yake wa manzon Allah, wanda muka ba shi shawara akan ya killace shi a wuri mai tsafta, mai daraja kuma mai tsarki, wanda zai dinga lazamtar ganinsa yana ƙara samun kusanci da soyayyar ma'aiki alaihi salatu wassalam. To a ƙarshe sai na fahimci cewa ya yi shi ne don ya samu trending da kuma biyan buƙatarsa ta media, wanda har ya ɗauko wannan takalmi yake advertising ɗinsa, ya ɗauki hotuna da shi, ya yi bidiyo da shi, yana tuttura wa duniya. Da na bi detail ɗin comment section ɗinsa, sai na ga wasu suna yi masa comment da cewar za su saya su saka. Kuma.
Har yake aje musu nambar waya. Hakan yasa a gurguje nake son ƙara yin wannan bidiyo domin da Allah a tura mana isa gare shi. Wannan ya zama nasiha da jan hankali. Kamar yadda ka san ba za ka yi wasa da kayan Allah ba, to haka za ka kiyaye kayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da girmansa da darajarsa. Domin bayan Allah babu wani mai daraja irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duniya da kiyama. In ka cire Allah na ɗaya, to manzon Allah shine na biyu. Don haka akan ma'aiki Allah yana iya fushi da kai, ka fuskanci azabarsa. Da tunanin kai soyayya kake yi kuma kana pretending soyayya, amma kana wasa da kayan ma'aiki don neman biyan buƙatarka. Saboda haka haɗarin da yake ciki shine darajar manzon Allah da ƙimarsa ta wuce a ce muna kwatankwaci, muna kamanceceniya da kayansa, abin da ya saka kafarsa a ciki mu ma mu ɗauka mu saka muna yi. Wannan kuwa shine zai sa Yahudawa da Nasara da makiya manzon Allah na wannan lokaci da suke ta kawo ma annabi farmaki da hari da shi da ahalinsa da kayansa baki ɗaya su samu nasarar da za su ci gaba da bugawa. Kaga kai ne sanadin wanda ya kirkire shi. To don haka idan muna soyayyar manzon Allah mu kiyaye da abin da zai iya jawo mana matsala. Wannan jan hankali ne gare ka, in har ka kiyaye hakan zai maka fa'ida. Domin a kishin da nake wa manzon Allah, san da muke wa ma'aiki, ba muna yin sa don neman alfahari ne ko neman suna ko a san mu ko wani abu ba. A'a, muna yi ne da gaske har cikin ƙarƙashin zuciyarmu, har ruhin mu Allah ya sani. Muna kishin annabi, muna yi masa soyayya ce ta bakin rai bakin fama har illa masha Allah. To saboda haka ka kiyaye da kishin da kake wa manzon Allah da ganin darajarsa da kimarsa, ka kiyaye kayansa, ka killace wannan abu, kar ka kera shi dan ka saida shi. Yahudawa za su iya kwaikwayo da shi su dinga buga shi, kuma wulaƙanta kayan manzon Allah kamar wulaƙanta addinin musulunci ne. Duk abin da zai kawo kaskanci da naƙaso a cikin darajar ma'aiki, wallahi al'azimu rusa addinin musulunci ne. Wayannan makiya annabin da suke yi ba su sani ba ne. Kar ka shiga cikin jerin waɗanda za su samu laifi domin biyan buƙatar su. Da yawan mutane ina ga suna yin bidiyo su ce wai sai kana in kai cikakken masoyin annabi ne ba za ka wuce ba sai ka musu like, ka yi musu kaza, wayar hannunka ba ta da amfani in baka ce sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan shine imani, shine soyayyar manzon Allah. A ka zo ka karantar da mu kisoshi da mu'jiza da darajojin manzon Allah da zaka shuka mana ƙaunarsa a cikin zukata, shine son annabi. Ba wai neman biyan buƙatar ka dan ai maka sharing, ai maka liking, ai maka commenting ba, ka danganta da manzon Allah dan biyan buƙatar ka. Wallahi al'azimu hadari ne. Ba zan iya ɗaukan kafata in saka cikin takalmin da ya kwatankwace da na kama da manzon Allah ba. Takalmin da ake neman albarkacinsa, ake neman tabarrakinsa, ake sumbatarsa, ake jin ƙanshinsa, ake rungumarsa saboda soyayya, saboda annabi gwal ne, takalmansa gwal ne. Ka ɗauko yau har wani ya maka comment ya ce zai saya ya saka, ya yi maka comment, ka aje masa nambar waya za ka sayar masa, kake so ka ci gaba da kerawa. Haɗari ne wannan. Idan baka sani ba ka je kai bincike. Saboda haka ku tura masa saƙonmu, Allah ya sa ya kai gare shi, kuma Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Sanda muke wa manzon Allah da ganin darajarsa da kimarsa, koyi sunna ne ka yi koyi da irin abin da Annabi Muhammad ya yi, amma ba ka kwatanta ka yi kamanceceniya da kayansa kuma ka saka ba, wannan ya zama rena ma'aiki ne.
Ina amfani da wannan dama wajen janye kalamaina da kuma ba da haƙuri ga 'yan masana'antar fina-finai na Hausa, wato Kannywood. Na yi maganganu kuma zan janye su kuma zan ba da haƙuri bisa wasu dalilai guda uku. Dalili na farko, maganar da na yi wasu suna ganin ciyaman Alhaji Dauda Kahutu Rarara shi ne ya sa ni na yi wannan magana. Ina janye wannan magana da kuma ba da haƙuri domin baranta shi da maganar da na yi, domin maganar da na yi ni na yi ta a karan kaina. Kuma lallai ciyaman Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya kira ni ya kuma zaunar da ni kuma ya nuna min kuskuren da yake cikin abin da na faɗa. Kuma daman cikar ɗan adam shine idan shugabanka ya ce ka yi daidai, ka karɓi daidai ne. Idan shugabanka ya ce ka yi kuskure, ka karɓi kuskuren da kai. Lallai ya kira ni kuma ya gaya min maganar da na yi tana cike da kuskure, wannan yasa nake ba wa 'yan Kannywood haƙuri da kuma janye maganganuna. Abu na biyu, akwai abokiyar aikina wato Hajiya Aishatul Humaira, ita ma ta kira ni ta kuma zaunar da ni kuma ta nuna min kurakuran da yake cikin maganganun da na yi, musamman akan mai girma MD Ali Nuhu, wannan uba ne a wurinta a wannan masana'antar. Hallau kuma a cikin masana'antar nan tana da aminai maza da mata wanda suke da alaƙa ta mutunci da kuma mutunta juna.
DCL.
Mu mun san za a kai ga haka, kuma gara da Allah ya sa suka gaya maka gaskiya, suka ɗora ka a hanya, suka nuna ma cewar abin da ka yi na ɗagawa da fariya da kuma butulci ga waɗanda suka ɗaga ka kuskure ne, kuma ka gane kuskurenka. To alhamdulillah. Wato jama'a kun san wuri harkar midiya wuri ne na kowa da kowa, wanda kowa yana iya faɗin ra'ayinsa ta hanyar yin bidiyo ko comment section ko tura saƙon rubutu ko wani abu makamancin haka. Babu wanda zai hana ka, ba wanda zai maka doka.
Matsawar ba za ka ci mutuncin wani ko ka zagi wani ko ka aibata shi ba. To lokacin da Alhikima ya wannan bidiyo, na ga 'yan fim suna ta mayar masa da martani. Tun kafin su yi masa martanin ma ni na san abin da ya ba daidai ba ne. Saboda 'yan fim ɗin nan kuwa su ne suka yi sanadiyar da aka san ka, su suka ɗaga darajar ka duniya ta san ka, tun ba a san kai waye ba, tun ba ka samu komai ba. Kai shi kansa mai gidan naka ma da kake tutiya da shi kana fariya da shi ne shugabanka, to su suka ɗaga shi, su suka mutunta shi, suka kai shi ga darajar da ya samu yanzu. Ko shi bai isa ya butulce musu ya ce yau ba su da daraja, ya yi ɗagawa da abin da ya samu ta sanadin ƙarƙashinsu da albarkacinsu ya samu abin da ya samu. Shi kansa bai isa ya wannan fariyar da ɗagawar ba, don kowaye kai mutane su ne darajarka. To saboda haka mutanen da ka taso da su kai harkar arziki da su, to abin girmamawa ne da mutuntawa. Most especially a matsayinka na musulmi kuma mai hankali, to ka girmama duk mutanen da kake mu'amala da su ko da ba musulmai ba ne. So don haka ba iya 'yan fim kawai ba, ko masu kallo sun wuce a wulaƙanta su. Sannan na ɗaya, kai ba basira ce da kai ta fim ba, baka harkar waƙa. To amma abin tunda ba ya shafe mu ne, ba mas'ala ce ta addini ba, shi yasa ba za mu saka baki a cikinta ba. Harka ce ta 'yan drama da 'yan drama ko kuma 'yan fim da kuma harkar siyasa. To dama ma harkar siyasa in mun ga inda za a cuci bayan Allah muna iya magana. Amma kai Alhikima yanzu baka kai matakin da har za ka fito da sunan MD ka wulaƙanta Ali Nuhu ba. Saboda kuwa ina ganin yana bakin ƙoƙarinsa kuma yana mutunta kowa da kowa. Gaskiya abin da kai ba daidai ba ne, kuma na ji daɗi da ka fito ka gyara ka kuma ba da haƙuri. Watan yanzu a tunaninka dukkanin mutanen da suke harkar Kannywood, dattawansu da malamansu, babu wanda zai iya kiranka ya zaunar da kai ko ya baka shawara, ya kira ka ya gaya maka gaskiya, sai Rara kaɗai za ka ɗauki maganarsa. Kana kiran Aisha Humaira abokiyar aikinka, kar ka manta fa ta yi aure. Ka daina laƙana wa matar aure da abokiyar aiki, wannan ba ɗabi'a ce ta musulunci ba. A yanayin yadda ka fito kana maganganu, wallahi duk wanda ya ji ya san kayi jahilci, sai dai in ba zai gaya ma gaskiya ba. Don wani samun dama ta duniya ta san ka ko ka samu kuɗi ko kana harka da 'yan siyasa ba ita ce wayewa ba. Ka iya mu'amala da mutane su soka su ji suna ƙaunar ka a kowane irin situation. Yanzu 'yan fim ɗin da ka wulaƙanta kana tunanin za su manta da abin da kai musu? To da wannan dai muke kira ga 'yan uwa, dukkanin irin alfahari, dukkanin irin hanya da mutum ya samu ta arziki ko daraja ko ɗaukaka, kada ya manta mafarinsa, kar ya wulaƙanta na ƙasa da shi. Sannan 'yan fim ɗin nan da masu harkar social media dukansu 'yan entertainment ne, kamar a cewa da ƙani ne. Ai 'yan fim su suka fara harkar entertainment aka san su, suka ɗaga harkar darajar entertainment har 'yan media suka samu. Yadda ɗan fim zai tallata hajarsa haka ɗan media yake tallatawa. In kuka ce ba kwa yi da 'yan fim, to kamar kun ce ba kwa yi da 'yan media ne. Ga duk wanda yake harkar social media in yana da hankali, to ba abin a raba shi da 'yan fim ba ne dan za a ɗan bashi wani abu ko a sa shi ya tozarta su.
Bata mishi da wuri. Maganar da muke ta magana ne a
Duk wani ɗan izala ya tsaya ya saurari. Jama'a muna kira, duk wani ɗan izala ya tsaya ya saurari wannan sako da ma wanda ba ɗan izala ba. Abubakar Gumin da kuke kambamawa, kuka riƙe shi a matsayin shugaban da kuke takalidi da shi kuma jagora wurin kafa daular musulunci, ga wasiyar da ya bari kafin ya mutu. Sai da ya tsine wa izala kuma ya tabbatar wa da duniya guba ce, kuma ya ce ya fita daga cikin izala, domin kwa ya gane da'awar izala tana tafiya akan abu uku ne. Kashi na farko suna tafiya akan cin mutuncin bayin Allah, kashi na biyu suna tafiya akan biyan buƙatar su, kashi na uku kuma cikin rashin sani ake ribatar su.
Da Allah zai lakar da shi ya sa min wasu tunani wanda na gano abin nan ba gaskiya ba, don ana tafiya da wa'azi kashi uku. Kashi guda ana tafiya da shi watan bisa a je a fashi wani a cikin mutuncin wani a dariya. Wanda haka ko ba shi a cikin musulunci. Kashi guda wanda suna tafiya domin amfanin kansu don amfanin samun duniya. Kashi guda ba su san me ke ciki ba, suna tafiya ne don Allah, amma ba su san guban da ke ciki ba.
Sannan aka yi masa tambaya, aka ce malam wannan abin da kake faɗa, sauran littattafan da ka tafi a kansu shin yau rafkanuwa ka samu kake irin waɗannan maganganu ko kuma ya abin yake? Ya ce a'a, ai da can shedan ne ya sa ragama ya ja shi, saboda ba wanda ya wuce shedan ya sa ragamar shi ya ja shi, sai wanda Allah ya tseratar. Kuma yanzu Allah ya fahimtar da shi ya gane gaskiya, don haka ya gane izala barnar da suka shuka, ma'ana kuskuren su ya fi muwafaƙar su yawa, ma'ana barnar da suka shuka wa addinin musulunci ya fi inda suka yi daidai.
Waɗanda da tafai da malam da yake ba kan malam wani rafkan ne sa malam ma sai waɗannan hadisai da ya karanta da wani ayan Qur'ani da malam karanta da kuma ce da kuma suna da wani da tafan ruwa malam ya manta su ne su gane ko malam ya sanar da su. To a gaskiya ina sane da su, abin da zan ce shaidan ya sa min ragama.
Ba kuma wanda ya fita shaitan ya sa ragama ya jaki, sai wanda Allah ya tseratar.
Saboda haka ga mai hankali sai ya gane, aka ce ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali wanka. Idan shugabanka da kake riƙewa a matsayin tafarkin tsira, tafarkin sunna yake, wani dalili me ya hango da zai zo ya ce maka akan abin da yake ya sauka kuma ba daidai ba ne, kai kuma ka tsaya? Dan haka in shi yayi ta kansa, kai me ya rage maka? Sai ka yi ta kanka kai ma, tunda ya gane wannan ƙungiya haɗari ce, guba ce, cutar da addinin musulunci ne, kafirta iyayen annabi ne, kai iyayen annabi wuta ne, rashin ladabi da rashin da'a ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma raba kan al'ummar musulmai ne, wanda wannan cutar da musulunci ne da musulmai baki ɗaya.
To ni ina tsammanin kira bisa sunna ne na haka, to sai na ga abin ba haka ba. Ya saba da sunna. Don haka ne na fita daga cikin izala, ba na cikin izala. Ni musulmi ne haɗe sunna.
Saboda haka idan Abubakar Gumi ya fita daga izala, menene matsayinsa? Shin musulmi ne yake a wurinku ko kuma shi ma kafiri ne ya kafirta? Saboda mu dai mun tabbata duk wani ɗan izala yana ta kalidanci da Abubakar Gumi, kuma yana koyi da shi, kuma ya riƙe shi ma tamkar annabinsa. Dan za a iya zagin annabi ba su damu ba, amma idan ka taɓa Abubakar Gumi suna jin matuƙar baƙin ciki kuma za su ɗaukan masa fansa. Me za ku ce akan wannan?
Ni kaina na san akwai abubuwa da yawa wanda mu muka yi su kuskure ne. Akwai kuma wanda muka yi su muka yi muwafaka da kyau. Amma kuskuren mu ya fi muwafakan mu da kyau yawa.
Mun tabbata da yawa malaman izala sun san da wannan sako da kuma wannan wasiya da Abubakar Gumi ya bari, amma suna lulluɓe ta saboda kar su fito su gaya wa al'umma gaskiya, su ce sun yi ritaya, sun bar kungiyanci, hanyar neman abincinsu ta ƙare, ko kuma su ji kunya a idan bayan Allah. To ku duba lahirarku. In ma ku ba za ku isar da saƙon ba, mu mun taimaka muku mun isar, ku ƙara tura mana shi dan Allah. Bayan Allah musulmai su gane wannan ƙungiya ta izala ƙiyayya da annabi ce kuma haɗari ce. Abubakar Gumi ya tsine wa izala, ya tabbatar da guba ce, ya barta tun kafin ya bar duniya, ya bar wasiya. Don haka idan kai mabiyinsa ne ko kana koyi da shi, sai ka bar tafarkin da shi ma ya bari, ka dawo cikin masoya annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya samu dace.
Mu a wajen.